To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Rayuwar Fitattu. Rayuwar Fitattu shiri ne wanda yake leƙawa lungu-lungu, saƙo-saƙo don zaƙulo muku fitacce ko fitacciyan da ku masu kallon mu kuka zaɓa a cikin wannan shiri. Sunana Fatima Jibrin, wacce ni zan gabatar da wannan shiri. Yanzu zan miƙa ku a hannun abokiyar aiki na don jin wani fitacce ne ko fitacciya za mu kawo muku a wannan shirin. Ku bi Rayuwar Fitattu, kamar yadda kuka ce, Hafsat, Hafsat, Hafsat Jos. Yau ga mu da Hafsat a cikin wannan fili namu mai albarka. Malama Hafsat, barka da zuwa.
Barka dai, Malama Fatima.
Masu kallo za su so su ji cikakken sunanki da takaitaccen tarihinki.
To, da farko dai sunana Hafsat Abdullahi, amma an fi sani na da Hafsa Jos. Ni 'yar garin Jos ne, domin a Jos aka haife ni, a nan na yi karatu, a nan na girma. Sannan kuma na yi primary school ɗina a St. Louis Primary School. So secondary school ɗina kuma na yi a Govic International College. Sai kuma yanzu da na zo garin Kaduna, na samu admission, na fara karatu a nan Kad Poly presently yanzu.
Wannan kenan. Malama Hafsat, menene ya jawo ra'ayinki kika fara sana'an fina-finan Hausa?
Eh to, gaskiya ni tun farko ina son kallon fim sosai. Ina yawan kallon fina-finan Hausa, kuma irin suna burge ni in na gani. Sai in ringa tunanin, kai, ni ma wata rana ina so in ga na fito a TV haka. Bayan na fito in zauna ina kallon kaina, irin gani na ina kallon kaina a TV. So to, akwai wani fim ɗin da aka yi da su Zainab Indomie ne da Ali Nuhu a Jos. Tun da na kalli fim ɗin, tun daga wannan ranar da na kalli wannan fim ɗin, kawai na ji ina son in fara fim. To, na fara fim garin Jos, irin ɗan scene ɗaya, scene biyu, kin gane haka. So da na zo Kaduna, da na tashi zuwa Kaduna, sai na fara ma producing. Da producing na fara, na kira jarumin da nake so ko jaruman da nake so, sai in biya ta, sai mu yi aiki tare.
Bayan acting kina producing kenan.
Na Producing, yes.
Bayan fim ɗin akwai wani sana'a da kike yi ko?
Eh to, gaskiya lokacin kafin in fara producing, ina acting film, ina sayar da kaya. Nakan je, wani lokaci ba sai na je ba ma, zan tura kuɗi Kano. To ina da customers a wurin, sai a haɗa kaya irin atamfofi, shadda, lace da sauransu, sai in aika Jos. To idan na aika shi Jos, nakan ba ma mamana, ita kuma sai ta ringa mutane suna sissiya haka a gurinta suna zuwa. In wata yayi za a haɗa kuɗi na sai a tura min. Ina sana'an sayar da kaya.
To kin san kowane sana'a an ce yana tare da kowane sana'a yana tare da ƙalubale. Menene ƙalubalen da kika fuskanta a wannan sana'a naki na gaba ɗaya sana'o'in guda biyu, da wancan ɗin da wannan?
Malama Fatima, to ƙalubale dai bai wuce dai irin da farko ka ce za ka yi fim a gidanku, irin yanayin yadda iyayenka za su nuna ba su so, irin ya za a yi kana ɗan Bahaushe da sauransu ka zo ka ce za ka yi fim maimakon aure. Wannan normal ne, dama an san dole za ka samu wannan. Musamman ma in ka fito daga gidan da akwai tarbiyya, to za su ga kaman kawai kai ka zo ma ka watsa tarbiyyan gidan ne, ka lalata musu abu. To akwai wannan ƙalubalen. Sannan kuma shi na producing shi ma duk akwai shi. Irin a wane daga zuwanta ta ce producing, irin ita ta zo tana ji da kai, kin gane dai irin wannan. Wayata.
To bayan ƙalubale kin san akwai kuma nasarori. Wasu irin nasarori kika samu a harkar film production ɗin ne ko acting ɗin ne duka?
Gaskiya na samu nasarori da sai dai in ce na gode Allah. Nasara na farko shine da na fara harkar fim ɗin nan da sana'ar da nake yi dai gaba ɗaya, tunda dai da sana'ar na samu kuɗin da har na haɗa na fara producing. Da na fara na samu abubuwa wanda wannan sirri ne, irin ka mallaki abu wanda ƙadarorinka ne wannan. As in irin kaman yanzu haka halin da ake ciki, ina nan ina gini na, kuma har ma na kusa gamawa. To duka a sana'ar tawa na samu tsakani da Allah.
Shine nasarar da na samu. Sai kuma irin al'umma, irin kyaututtuka, mutane su ganka a fim, "A wance kin burge mu, muna son ki," irin kin gane irin abun. To duk wannan yana daga cikin nasarorin da na samu gaskiya.
Da kika yi maganan kyaututtuka sai ya tuna min da ya kamata in tambaye ki. Yanzu kamar masoyanki in suna so su burge ki, wani irin kyauta kika fi so wanda za a burge ki da shi?
Wallahi addu'a.
Bayan addu'a ai akwai kyauta wanda addu'a ba kyauta ba ce, sadaka ce misali.
Gaskiya ne.
Idan kamar ana so a baki abu kyauta haka, kamar ni a matsayina na masoyiyarki ina so in miki kyauta wanda zan baki ki san na baki kyauta ki yi murna da shi, me kike so?
Turare.
Kamshi kamshi, shi yasa na ji tun da na shigo gidan nan ko ina turare kawai kamshi ke tashi. Ashe gidan na zo. To kun ji masoya, Hafsat duk mai son ya burge ta ya bata kyautan turare. Turare wani iri kika fi so? Kin san akwai wanda suke son Arabian perfumes, akwai wanda suke son irin American perfumes.
Malama Fatima, ni dai in dai ƙanshi sunan shi ƙanshi, akwai ƙanshi a wuri, ni ina son shi.
Bayan wannan, a matsayin ki na jaruma haka, ya kike ji idan kika shiga cikin mutane kamar gidan biki haka ko wurin sha'ani ko irin kin tsaya a gidan mai ki sha mai, irin ya kike ji in wani ya ganki, irin mutane kin san akan taru a ce, "Eh, ga wance, ga wance"?
Wasu kuma za su zo irin sun taron ana kallon ka, wani bari mu yi hoto ko kuma kaza, kuma baki saki ce a'a ba. Kina cewa a za fara, ai wancan wulakanci gare ta, mun ganta ta wulaƙanta mu ta yi kaza, dole za ki tsaya, kina da uzuri. Ina wani lokaci ina da uzurin abin da zan yi, amma kawai don in faranta musu rai sai in tsaya in ɗan irin yaƙen nan da ake yi. A daina bulayiya.
Wato yaƙe kike yi, yaƙe kike yi, ba dariya kike yi ba.
Tsaya.
To za su kama ki, sun gane next time in suka ganki za su ce, "Okay, yaƙe take yi."
Sometimes. Kin san me ya faru? Akwai lokacin da ba zan taɓa manta wannan ranar ba, mun tsaya a wani gidan mai. Za mu sha mai da sauransu da za a yi uzuri, za a yi tafiya, ana kuma sauri. Mutane suka zo irin a yi hoto. Muka rasa inda za mu yi, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai muka sauka za a yi hoto. Mun gama, an gama hotunan, an yi komai, bayan mun ɗau hanya muna tafiya. Sai wannan ya tsokani wannan, wannan ya tsokani wannan. Ka Hajiya, na ga wani mugun yaƙe da kika yi, daga gani dariyan nan bai shiga zuciya. Kin gane irin abu? Shi yasa na ce yaƙi irin dai kin gane saboda kai wannan.
Eh, to kuma ya kamata masoyan su dinga yi muku uzuri saboda ku harkan ku ba na zama ba ne, kullum ana daga nan zuwa nan ne, daga nan zuwa nan. Wani lokacin in kana kan hanya kam gaskiya ya kamata su ma kuma masoya ku dinga fahimtar irin waɗannan abubuwa, ba sai an muku yaƙen nan ba.
A'a.
A fina-finan da kika yi, wanne ne kika fi so?
Ban gane wanda na yi ba, wanda na yi producing ko wanda aka kira ni aka yi aiki?
Da wanda kika yi producing da wanda aka kira ki aiki kika yi acting.
Gaskiya duka ina son su.
Amma dole akwai wanda kika fi so.
Eh to, wanda wai ni na fi so a cikin raina, eh to akwai wani fim. Kuma shi son da nake ma fim ɗin saboda yanayin yadda na ga ya karɓu a wurin mutane, baran taɓa manta ba, akwai wani guri da muka taɓa zuwa irin abin siyasa haka, wata tsohuwa kawai ta gani ta rungume ni sai ta fara kuka. Sai ni na rasa ina na santa ko ƴar uwanmu ne, irin ban san nan ba. In juya, "Mama yaya?" Wai "Sarkin haƙuri, fim ɗin nan da kika yi na haƙuri, wayyo Allah ya ƙara haƙuri." Na ce la ilaha illa. Tsohuwa da kuka fa. Kuka da hawayenta. So to wannan fim ɗin ni kaina bayan an gama irin in zo in kalla haka sai nake gani nace kai, amma da ba ni ba ne ma a ciki zan tausaya ma wanda ta yi wannan role ɗin.
Okay.
Irin na tausaya mata irin yanayin yanda ta wannan da inda ta yi, sai kuma ya kasance ni ce, to shine na ƙara san ina son shi kuma na ƙara son shi.
Wannan gaskiya ne. Menene sunan fim ɗin?
Wata Ƙaddara.
Sunan shi Wata Ƙaddara. To a wanda kika yi producing kuma fa, wanne kika fi so?
Gaskiya duka ina son su saboda ni in zan yi producing ina zuwa in duba jarumi wanda ake yin shi sai in ɗauko shi, duk wanda na san ana yin su gaba ɗaya sai in haɗa stars da su nake fim. In kin ga mutum ya fito a cikin fim ɗina to ina yin shi ma na ma san shi kuma ni na san yanayin shi, kin gane, a gurina.
To gaba ɗaya ina son su saboda kuɗi na zuba, ba wanda zan ce ina son wannan ba na son wannan.
Eh, amma dole akwai wanda kika fi so ko kila kin fi samun kuɗi da shi ki ji kina son shi ko
Da gaskiya na farko da na yi na samu kuɗi sosai akan shi saboda na samu riba sosai. Ni karan kaina na ce ai ba wani sana'a ma da ya wuce mutum ya ringa producing. Duk wata sana'a wahala ce.
Eh, amma shi ma producing din kafin ki yi har ki kai wannan matsayin da kika na san an sha wahala.
Yes, akwai wahala, irin ka bi jarumi ka kai mai kuɗi, a yi script, a yi wake-wake, a yi me, a yi me haɗawa. An san dai producing asali ma aikin maza ne, sai mace irin ta wannan take yi.
Sai jajirtacciya kenan.
To irin ni ma na ɗan jijjiga, amma kuma bayan na gama, an gama aikin, an yi komai, da na ga kuɗin sai na ce a'a, wai tsaya, yanzu in kayan miya na kasa ina sayarwa zai kawo wannan kuɗin? Ba zai kawo ba. So kawai ni na ma ji daɗin sana'an. Kawai ni na ga ba ma wani abin da ya wuce ka ringa producing. Kuma shi producing ko matan aure za ta yi, kawai kina daga gida, duk abin da zaki kuma za a yi miki, za ki ringa business ɗinki, kin gane? To kawai sai na ɗauke shi ni wannan ma sana'a ce, ni sana'an nan ma na ma fi son shi da wani sana'a. To tsakani da Allah, fim ɗina na farko na samu kuɗi sosai. Don yanzu haka presently akwai fim ɗin da ban sake ba wanda na yi mai suna Sa'ar Mata, shi kuma da Ali Nuhu ne a Kano. Shi yana nan ba a siyar da shi ba tukuna, ba a sake shi ba, yana ma wurin editor. An gama editing ɗin shi, an yi komai, amma ba mu cire shi ba tukuna.
To Malama Hafsat, me ne ya ja ra'ayinki kika fara producing?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na fara producing shine tun wani rana da wasu 'yan Kano suka zo shooting a Jos, aka yi aiki aka gama su. To akwai wasu friends ɗina a ciki, sai su suka yi hira suka ce in kina da kuɗin ki kawai ki fito ki ringa producing, yana da kyau da sauransu. To duk da ban ɗauki maganan su ba ne, in ce okay, to shikenan. Ina tunanin 'yan kuɗin na 'yan jarin nawa ka in tattara in zo in sa su narke. So to sai aka inviting ina wani aiki Kaduna. To da na zo Kaduna muka yi aiki, muka yi shooting, aka yi aiki aka gama, kawai sai na ji ma kawai da na ga producer inda yake irin kowa producer kaza kaza kaza, na ce kai, anya zan iya, bari dai in gwada. Kin gane? Kawai sai na je na dan haɗo yan jarin na. Kisan fim akwai low budget, akwai high. Sai na ce to ni bari mu fara da fim ɗin ƙauye tukunna. Sai na samu story mai kyau na haɗa da komai da komai. Duk da dai kin san na ƙauye dai da sauransu ba zai kai irin wannan ba.
Birni ba.
Kuɗin da aka shi ba wani mai yawa ba ne, ba zai wuce irin ɗan 2 million, 2.5 ba haka na haɗa na yi wannan fim ɗin. Amma tsakanin da Allah na ji daɗin shi domin na samu riba sosai a kai. Ni kaina ban yi tunanin ma zan samu abin da na samu ba a kai.
To jama'a, kamar yadda kuke ji muna tattaunawa da Hafsat Abdullahi Jos. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai kuma in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.